Idan ka raina inda kake. Babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. A ƙasan zuciyarsa ya ambata ba ta cikin farin ciki. A nan menene dalilin shigarta damuwa? Ƙarar ƙofar ya dawo da shi ya kalli wajen ya ga Samir ne. Kallon ta yayi da kyau ya ga ta mayar da komai. Don haka ya danna Samir ya shigo ya gaishe shi ya ja ya tsaya masa. Kansa ya girgiza don ya san manufar Samir ya ba ta izinin tafiya. Da ɗan sauri ta fice ta shige ofis ɗinta. Tana shiga ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. A fili ta furta, ashe yana da ɗan fahimta. Allah na gode maka da hakan bai jaza min damuwa ba. Don idan ya nace sai dai na bar aikin ba na son abin da zai ɓata wa mahaifina rai. Tana fita ya maido kallonsa wajen Samir. Da girarsa ya masa tambayar lafiya. Samir ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Oga ka ce idan na ga za ka faɗa mata sirrin da ke ranka na yi gaggawar tunasar da kai. Dalilin da ya sa za ka fito mata a ba kai ba, don kar a je ka faɗa kuma ba ta zama yadda kake so ba. Salisu ya yi murmushi ya ce, ta saka kayan Samir ta yi yadda na faɗa mata. Samir ma ya yi murmushi ya ce, Allah ya sa ta mutunci ce, mai halin mutunci. Bayan sallar isha'i, fitowa ya zauna saman tebul ɗinsa yana amsa waya da ciyaman. Suna maganar sabbin kayan da za su shigo a satin nan. Kwalliya ta sha iya kwalliya. Ta fito tana yauƙi ta nufo inda yake zaune ta zauna. Ta bubbuɗe abinci ta ɗibar masa nasa ta zuba masa miya. Ta zuba masa salad gefe ta gyara masa komai abin da bata taɓa yi masa ba. Wayarsa ya gama ya miƙa hannunsa ya ɗauko salad ɗin ya gyara shi ya bismillah ya ɗan fara ci. Yana gamawa ya sha lemu na kwali wanda shansa ya zame masa dole. Bai tashi ba kuma bai yi magana ba. Har ya ga ta gama cin abincinta ta sha ruwa ta yi gyatsa. Murya a kausashe ya ce, jiya kika ce na sake ki. Da sauri ta ɗago da kanta gabanta ya mugun faɗi. Ita ta san dama ba mantawa ya yi ba. Kamar yadda ya saba ne idan sun ɓata masa rai baya magana a lokacin sai ya kwana. Wani lokacin har sai ya yi tamkar ya manta sannan yake taso da maganar. Don kuwa gaskiya ya fiye bin diddigin abu. Ta tuno yadda suka yi da mamanta a jiya, inda take yi mata faɗa ta ce ai sai ki ɓallo auren ki dawo mu jera. Kina gani tun da kika yi auren nan ba ni ba mahaifinki. Kansa ya daina bauta wa gwamnati. Muna morewar mu mu wanke 10 mu tsoma biyar. Ai sai na faɗa wa Alhaji za ki ɓallo auren. Don haka maza ya fara neman aiki. Don kin san sai an ci abinci za a rayu. Banza marar tunani. Ke bai sake ki har ke za ki nemi saki. Har ki manta. Daga gidan kara muka koma na bulo. Wuta ruwa 'yan aiki salari na duk ƙarshen wata sai manajansa ya kawo mana. Ki ce na fasa kunna AC don na kusa daina sha na dawo zaman rana a banza. Firgigit ta yi ta kallo shi ita kanta a yanzu ba za ta iya zama wajen da ba AC ba, don ya saba mata da rayuwar hakan. Murya na rawa ta ce ka yi haƙuri don Allah. Tsare ta yi da ido can ya kwafa ya miƙe. Har ya fara tafiya ya dawo ya ce Mommy da Daddy ne kaɗai suke da wannan fariyar ba ke ba. Ke matata ce ba uwata ba. To ki kiyaye. Yana gama faɗa ya juya abinsa ya tafi ya bar ta da cizon yatsa. Malam na ba ta envelope fara da saƙo wanda ya shaida mata in ji mijinta ya juya da niyyar barin gidan. Da mugun sauri ta biyo bayansa har tana tuntuɓe ta ce, Malam, Malam, don girman Allah ka saurare ni. Cak ya tsaya ya juyo yana kallon ta. Ji yake tamkar ya shekara bai ji muryarta ba. Allah yana gani tun baya son ta har ya dawo ya fi ta son ta, amma halayenta suna neman mayar da shi wani kala. Malam ya haka? Jiya baka kwana gidan nan ba yau ma kana faman ficewa. Da alama bashin nan naka na neman saka ka saɓa wa Allah. Kar ka manta haƙoƙinmu da ke kanka. Murmushin takaici ya sakar mata wai shi za ta faɗa wa haka. Shi da ya san wannan shirmen za ta faɗa masa ma ai da ba zai tsaya ba. Hannayensa ya watsa ya ce kin ga kuwa bai shafe ni ba. Haƙƙinki ba ni da shi kin gani talaka ne ba ni da abin baki. Don haka ki je wajen 'yar uwarki ta ciyar da ke. Yana gama faɗa ya fice yana nema mata shiriya a cikin ransa. Wajen Rauda ta koma wacce ta yi wanka amma jikinta har yanzu ɗumin suturar da ta wuni da ita bai bar jikinta ba. Ita har ji take gumin na fita da wani laushin fatarta. Sirrin lulluɓe jiki bayan bin umarnin Allah da manzonsa. Mama ce ta shigo ta ce, wai ni Rauda menene malam ke shigo maki da shi? Ta ɗan kawar da fuskarta ta ce, saƙo ne wai daga wajen mutumin da ya aura min. Aisha ta ce, mama wai kin ga maganganu na rashin mutunci? Ko waye wannan mutumin ba shi da mutunci. Maganganu haka gatsai-gatsai. Rauda ta kallo ta da mamaki ta ce, anti, ke kuwa ina kika ga haka?
Aisha ta ja tsaki ta ce, "Ɗaukowa ne a cikin kayanki na karanta, don na ga har da su letter, maybe wani babban ne. Sai dai na ga letter na Hausa, na ga jagaliyar maganganunsa na yaga ta." Rauda ta girgiza kanta ta miƙe da envelope ɗin ta daina buɗewa don ma kar ta kuma saka mata ido. Ta lura sai fa ta jajirce za ta samu damar yi wa mahaifinta biyayya, don kuwa idan dai za ta ci gaba da sauraron su Aisha ne ba za ta ga da kyau ba. Da asuba ta buɗe envelope ɗin ta duba, sai da gabanta ya faɗi domin sababbin 'yan dubu-dubu ne har 20. Da sauri ta mayar ta rufe, jikinta na kyarma ta ɗauko takarda da alƙalami ta zauna ta yi rubutu kamar haka: "'Yar sadaka ce." Sannan ta saka a leda ta zauna har gari ya waye ta bai wa Abbanta ya ba mutumin nan. Tab, ita ina za ta shiga da kuɗi har haka? Ya Allah ka sa ba wani mugu ba ne wannan bawan Allah. Yau ma kamar jiya shigowa ya leƙa su. Da sauri Rauda ta duƙa ta bai wa mahaifinta ledar kanta a ƙasa. Bata iya cewa komai ba don nauyinta, cewa babanta ya kai wa mutumin nan saƙo take ji. Murmushi ya juya da ledar ya fita. Samir da ke zaune yana jiran fitowarsa ko da saƙo ne ya karɓi letter yana godiya ya juya. A layi suke suna shiga ofis ɗin da ake biya musu ɗauka a nan, wasu kuwa an zuba musu a akawun ɗinsu har sun samu alert. Tana faman ta yi ta gama ta fito Basma ta shigo tana ta murmushi. Ta zauna tana ambatar wash na gaji da yawa. Rauda ta kalle ta da murmushi a fuskarta ta ce, "Ai shi yasa nake so idan an ɗan rarrage sai na je na karɓo nawa." Basma ta yi murmushi ta ce, "Ai ga naki an karɓo miki." Rauda ta kalle ta tana shirin tambayar ta wa ya karɓo mata sai ga Aisha ta shigo da murnar ta. Zama ta gaban Rauda ta naɗe ƙafafuwanta ta zazzago kuɗin daga jakarta fara. Ido Rauda ta zaro bakinta har ɓari yake ta ce, "Sista, wannan uban kuɗin fa." Aisha ta shiga kwaso shoki tana juyawa ta ce, "Dubu na gugar dubu sai da aka bani 150,000 tawa ta kaina. Ni kam na daina karatun, wannan salarin ya ishe ni kafin na mallaki wurin." Rauda ta yi gaggawar bar da zancen ta ce, "Allah mai kyauta da ƙari. Yau yau akwai murna, shi kenan na makaranta ya samu." Aisha ta yatsuna fuska tana tattara kuɗaɗen ta ce, "Makaranta? Ke da aka yi miki aure ki tanaji kayan ɗaki da kicin mana daidai ƙarfinki. Ni kin ga tafiyata." Ta juya ta fice ta bar Basma da sakin baki. Juyowa ta ce, "Wai da gaske take an yi miki aure?" Jikinta ne ya yi sanyi ganin yadda hawaye ya ziraro wa Rauda. Da sauri ta share ta ƙaƙaro murmushi. Basma ta sako wani zancen don gudun shiga irin yanayi. Ya shiga ruɗanin kalmomin Rauda. Ba wata doguwar magana kawai ta rubuta masa ba. "'Yar sadaka ce me take nufi? Ya Allah ka bani ikon dawo da jarumtata a kan yarinyar nan." Miƙewa ya fito sai cin karo suka yi da Aisha. Cike da murmushi ta tunkare shi wanda hakan ya saka shi faɗuwar gaba ya ja ya tsaya, shi bai juya ba shi bai tafi ba. "Ina kwana yaya?" Aisha ta faɗa tana ƙara kunce masa waje. Haɗa fuskar sa yayi tamkar baƙin hadari daidai nan su Rauda suka fito ita da Basma. Ganin Aisha na ƙoƙarin taka dokar da aka yi mata kyakkyawan kashedi da kuma horon canza mata wurin aiki, amma har ta manta ta riƙe 150,000 ɗinta a jaka tamkar ta kwaso kuɗaɗen banki gaba ɗaya. Da sauri ta matso ta kama hannun Aisha ta ce, "Mu tafi anty." Aisha ta janye hannunta da ƙarfi ta ce, "A yau sai dai idan korar tawa zai yi yayi." Tana gama faɗa ta juyo wajen Sudais da ya juya da sauri don komawa ofis ɗinsa. Yana addu'ar neman tsari wa fitinar nan. Sai dai me? Hannunsa Aisha ta damƙo da ƙarfinta ta yi gaggawar matsawa sosai kusa da shi. A mugun harzuƙe ya juyo ya sauke mata idanuwansa da suka yi jajajir lokaci ɗaya. Aisha ta fashe da kuka ta ce, "Har yaushe za ka daina yin tamkar ba na raye? Har yaushe za ka mayar da ni mutum irin na kowa? Har yaushe za ka lura da ni ka gane halin da nake ciki?" Saurin rintse idanuwansa ya murya a kausashe ya ce, "Ki fita a wajen nan mahaukaciya tun kafin na koya miki hankali, na baki tarbiyyar da kika rasa." Da sauri Rauda ta rintse idanuwanta jin tun ba a je ko ina ba Aisha ta jaza wa iyayensu zagi. Domin dai tarbiyya ai iyaye ke bayarwa ko? Idan ya ce haka kenan iyayenta ba su ba ta tarbiyya ba. Ranta ne ta ji yana tafarfasa. Aisha ta share hawayenta ta ce, "Ko ma mai za ka ce ina son ka." Kafin ta ƙarasa fitar da harafin ƙarshen wato ka, ta ji gaba ɗaya jinta da ganinta sun ɗauke na wucin gadi. Luwu tai za ta kai ƙasa amma kafin ta faɗi ta ji ƙarar saukar wani lafiyayyen marin da ya saka ta sakin ɗan fitsarin da take riƙewa. Mari ne, mari ne, waye marin? Rauda ce ta sakar masa mari a gefen dama. Rauda ce ta taƙarƙare ta sakar masa marin da ya saka Basma, Aisha da Samir ɗaura hannayensu bibbiyu a saman kansu. Tsoro, firgici da mamakin abin da ta aikata ya saka Samir furta tun ƙarfinsa.
Na mutu. Idanuwanta cike da ƙwalla ta watsa albashin da aka bata na tsawon aikin wata guda da ta yi. Daidai hawayenta sun samu damar fitowa a kwarmin idanuwanta. Ta nuno wajen da yake da ɗan yatsarta ta ce, "Dan 'ya'ya sun aikata laifi sai a zagi iyayensu? Kai ka san su waye iyayen namu ko ka taɓa haɗuwa da su da har tunaninka ya baka darajarsu ko girmansu daidai yake da naka kana iya takawa?" Jajayen idanuwansa ya ɗago ya sauke a kan fuskarta. Mari, marinsa ta yi. Mari, mace ce ta mare shi. Abin da ba a taɓa yi masa ba tun daga farin wayonsa har zuwa yau. Ko kwalar rigarsa ba a taɓa shaƙa ba, amma a yau mace ƙaramar yarinya wacce take matarsa ce ta ɗaga hannu ta mare shi. Kansa ya ji ya wani irin sara masa. Nan da nan jijiyoyin kansa, wuyansa da hannayensa suka firfito suka yi raɗo-raɗo. Ana kallonsa a fili. Wayar da ke hannunsa ce ya riƙe irin riƙon da ko da kashin mutum ne zai karye ne. Wannan babbar wayar iPhone ɗin sai ji kake baƙaƙa tana fashewa, sannan maduban na shiga lallausan tafin hannunsa. Sai jini ya fara ɗan tsagowa yana ɗasowa a wajen. Samir da jikinsa ke kyarma ya kwaso da gudu ya buɗe ofis ɗin Sudais, ya shiga ƙoƙarin tura shi amma ko gizau bai yi ba. Da mugun sauri Basma ta janyo hannayen Rauda wacce ta yi mutuwar tsaye, kuma wani mugun tsoro ya ɗarsun mata. Janta take tamkar ana jan rago da igiya. Suna fitowa Rauda ta kalli gabas da yamma, kudu da arewa. Hannayenta ta ɗora saman kanta ta fasa kuka. A fili take faɗin, "Na shiga uku na ni Rauda. Zuciya ta ɗebe ni na janyo wa kaf zuri'ata barin Najeriya kanta, ba ma garin nan ba. Wayyo Allah na, wayyo ni raina, mai ya kai ni aikata hakan? Basma, ki taimaki rayuwana ki mayar da ni ya kashe ni idan dai zai bar hukuncin iyani. Wayyo ni kaina ba aure na da aure na na taɓa fuskar wani ƙaton don fushin zuciya. Ashe ba ni da natsuwa har haka? Ya za mu ƙare da antina a yau ne Rauda?" Kasa kai Basma ta yi tana kallon ta. Da harshen Turanci ta ce, "Rauda, dama cikin hankalinki kika kai hannayenki kan fuskar Alhaji Sudais mai daraja? Ke kuwa kin san ko shi waye a faɗin duniya? Namiji ko yaro ne za ka ji tsoron aikata irin haka a gare shi Rauda." Rauda ta ƙara tsorata da abin da Basma ta faɗa. Da saurinta ta juya ta fito bata ma san abin da take yi ba. Ta tsayar da mai mashin ta hau cewa kawai take yi mu tafi mu je. Da ƙyar Samir ya samu ya tura Sudais, amma bakinsa kan ƙofar ya ja ya tsaya. Samir ya rasa ya zai yi mai zai ce. Tsayawa ya jikinsa na ɗan ɓari muryarsa na rawa-rawa. "Oga, ka zauna don Allah." Idanuwansa ya ɗago ya sauke a kan fuskar Samir. Ya yi masa kallon da ya kai na minti 5, domin Samir har ya fara fidda rai da zai amsa masa. Can cikin murya mai aman zaki ya ce, "Ka bi ta, ka tabbatar da an kai ta gida." Samir ƙwalalo ido ya yi, "Na bi ta?" Yake tambayar kansa. Ikon Allah, na bi ta fa ya ce. Yanzu duk irin marin nan da ta ɗaga hannunta ta sharara masa shi ne zai buɗe baki ya ce na bi ta? Ko a tarihin yarintarsa ana danganta shi ne da dutse wato dunkum da shi. Sai ta ɓaci zai kai naushi. Ikon Allah, mace ce ta mare shi kuma yake ambatan a tabbatar masa da ta tafi gida. Samir na fita Sudais ya ƙarasa jikin madubin ofis ɗinsa ya tsirawa wajen ido. To masu saurare, bari mu dakata.